Mu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar Lafiya ta Duniya ta koka kan koma bayan da ake samu wajen yaƙi da cutar tarin fuka a Najeriya. Ɗaliban jami'ar Kenyatta 11 ne suka mutu a wani haɗarin motar taho mu gama da suka yi. Hakanan za ku ji cewa yau ne ranar raya harshen Faransanci ta duniya bayan da aka samar da ita a shekarar 1970. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta koka kan samun koma bayan da ake yi wajen yaƙi da cutar fuka a Najeriya sakamakon ƙarancin kuɗin da ake tafiyar da gudanar da aikin. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Daidai lokacin da duniya ke shirin bikin ranar yaƙi da cutar ta tarin fuka ko kuma tuberculosis a ranar 24 ga watan nan, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce Najeriya na ganin koma baya a yaƙi da cutar. Yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakanin WHO da KNCB da kuma ƙungiyoyin da ke taimakawa wajen fafutukar yaƙi da cutar da ya gudana a Abuja, dukkaninsu sun buƙaci mahukuntan ƙasar da masu ruwa da tsaki su mara baya wajen ganin bayan cutar ta tarin fuka ko kuma TB. A cewar WHO, rashin wayar da kai musamman a yankunan karkara na ta'azzara yaduwar cutar, gwada wani kan goga wa wani ta hanyar cuɗanyar numfashi, cutar da kuma ke matsayin ta 10 a jerin cutuka mafiya kisa a duniya. Yanzu haka dai Najeriya ke matsayin ta shida cikin ƙasashe 30 da ke fama da yawaitar masu ɗauke da cutar ta tarin fuka, yayin da ƙasar mafi yawan jama'a a Afirka ke kuma matsayin lamba ɗaya wajen yawan masu cutar a nahiyar.
Wata kotun tarayya a Najeriya da ke zamanta Abuja ta ƙi ba da belin jagoran 'yan aware Nnamdi Kanu tare da ba da umarnin gaggauta fara sauraron tuhume-tuhume bakwai da ake masa na ta'addanci. A watan Disambar shekarar bara ce dai kotun kolin ƙasar ta yi watsi da hukuncin da wata kotu ta yanke na wanke Kanu daga tuhume-tuhumen ta'addanci da ake masa, inda ta ba da umarnin fara gudanar da shari'ar. Mai shari'a Murtala Nyako ya kuma ƙi amincewa da buƙatar Kanu na sauya masa wajen da ake tsare da shi daga hannun jami'an hukumar tsaron farin kaya DSS zuwa gidan gyara hali, sannan ya sanya ranar 17 ga watan gobe don fara sauraron shari'ar. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya ce da yiwuwar waɗanda suka kashe sojojin ƙasar 16 a jihar Delta 'yan wato ba 'yan Najeriya ba ne. A lokacin da ake tafka muhawara game da kisan sojojin a zauren majalisar, Akpabio ya ce yana zaton waɗanda suka kashe sojojin sojojin haya ne. Bayan muhawarar da aka yi a zauren majalisar kan lamarin, majalisar ta umarci kwamitinta mai kula da harkokin tsaro da ya haɗa kai da hukumomin tsaron ƙasar don samun gamsassun bayanai da kuma gano musabbabin faruwar lamarin. Bisa ga dukkan alamu dai ana ci gaba da tattaunawa a sirrance tsakanin Amurka da mahukuntan jamhuriyar Nijar dangane da makomar dakarun wato sama da wato dakarunta sama da 1,100 da ke jibge a ƙasar. To sai dai masana na cewar matuƙar wannan yarjejeniya ta bata wato ba a samu cimma ta ba, to tabbas dukkanin ƙasashen biyu ne za su yi asara, kamar dai yadda Paul Simon Handy, darakta a cibiyar nazari dangane da batutuwan da suka shafi tsaro da ke birnin Addis Ababa, ke cewa.
Alors, il faut dire que c'est un coup dur, certainement pour les deux parties.
Lallai za a iya cewa wannan babbar matsala ce, musamman ga dukkanin ɓangarorin biyu. Saboda idan Nijar ta ɗauki matakin janyewa daga wannan yarjejeniya da aka kulla a 2012, tabbas ƙasar za ta yi babbar hasara. Wannan yarjejeniya ce da ta tanadi baiwa dakarun Nijar horo da ba su bayanan sirri da kuma samar musu da makamai. Karkashin wannan yarjejeniya, Amurka ta baiwa Nijar jiragen sama ƙirar C-130 waɗanda ke da matuƙar amfani wajen gudanar da ayyukan soji. A nata ɓangaren, Amurka ma za ta yi gagarumar asara saboda sansaninta da ke Agadas shine na biyu mafi girma a Afirka idan ka cire wanda Amurkan take da shi a ƙasar Djibouti. Wannan sansani da ya ƙunshi jirage marasa matuƙa, Amurka na amfani da shi domin tara bayanan sirri da kuma wasu muhimman labarai da take amfani da su domin faɗa da masu mummunar aƙida da masu aikata miyagun laifuka da kuma 'yanci rani.
Paul Simon Kinan. Bayan kai ruwa rana game da zaɓen ƙasar Senegal da aka yi, ba zato ba tsammani aka tsaida ranar kaɗa ƙuri'a sakamakon matsin lambar da shugaba Macky Sall ya fuskanta daga sassan duniya. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin ko wannan ƙasa ta shirya gudanar da zaɓe a wannan wata na Maris?
Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Tsarin Mulkin Ƙasar, wacce ta gabatar da ranar 31 ga Maris a matsayin ranar da za a yi zaɓe, ta amince da matakin shugaba Macky Sall, inda ta ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko a ranar 24 ga Maris. Farfesa a sashen nazarin aikin lauya Babakar Goye, wanda ya kasance mamba a wata ƙungiyar rajin kare hakkin masu kaɗa ƙuri'a, ya shaida wa AFP cewa hukuncin alƙalan kotun mulkin ƙasar ba za a iya ɗaukaka shi ba, don haka babu makawa sai an gudanar da wannan zaɓe a lokacin da suka ce. Bayanai sun ce tuni aka tanadi kayayyakin aikin zaɓe, kuma a halin yanzu ana gab da kammala bayar da horo. Haka zalika, majalisar mulkin ƙasar ta ce za a iya amfani da takardun kaɗa ƙuri'ar da aka shirya amfani da su a zaɓen 25 ga watan Fabrairu. A ranar Asabar ne dai kotun kundin tsarin mulkin ƙasa ce za a ci gaba da yaƙin neman zaɓe, inda tuni ministan harkokin cikin gida Sidiki Kaba ya maye gurbin firaminista Amadu Ba, wanda ya mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓe.
Taho mu gama da aka yi tsakanin wata motar bas da ke ɗauke da ɗaliban makaranta da kuma motar dakon kaya ya yi sanadiyar mutuwan ɗalibai 11 na babbar jami'an Kenya tare da raunata wasu da dama, lamarin da ya sa gwamnatin ƙasar ba da umarnin gudanar da bincike kan haɗarin da aka samu. Ɗaliban jami'an Kenyatta na kan hanyarsu ne ta zuwa Mombasa lokacin da lamarin ya faru a ranar Litinin. 'Yan sanda sun ce mutane 10 ne suka mutu nan take, sannan wani mutum ɗaya ya mutu daga baya a asibiti, yayin da wasu 42 suka samu munanan raunuka. Masu bincike sun kai samame gidan kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Afirka ta Kudu a binciken da ake mata kan zargin cin hanci da rashawa, lamarin da ya sanya 'yan adawa suka buƙaci ta murabus. Wannan dai na zuwa ne watanni 2 kafin gudanar da babban zaɓen ƙasar, daidai lokacin da ake ci gaba da kaiwa 'yan jam'iyyar da ke mulkin ƙasar ANC samame bisa zargin su da aikata badakalar cin hanci da rashawa.
RFI.
Kadda ya shafa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yau ce ranar raya harshen Faransanci ta duniya, inda ƙasashe 77 mambobi a ƙungiyar da ake kira da OIF ke bukukuwa don tattaunawa, wato don tunawa da ranar da aka ƙirƙira ƙungiyar a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, wato 20 ga watan Maris ɗin shekarar 1970. To sai dai duk da cewa an share tsawon shekaru ana wannan bukukuwa, har yanzu wasu mazauna ƙasashen renon Faransa ba su fahimci muhimmancin wannan rana ba, kamar dai yadda Maimuna Sa'idu mai fafutuka a jamhuriyar Kamaru ke cewa.
To a gaskiya so da dama muna gani kamar cewa yadda suke nunawa a duniya kamar suna raya wannan harshen ɗin ne a ko da yaushe. Misali, idan na ɗauka a nan ƙasar Kamaru, idan ka bibiyi mutane aka tambayi wasu mutane ba su san ma wannan ranar ko gobe ce ko wata rana ne zai, kuma muna ƙarƙashin wannan wato ƙasar Faransa ɗin da wannan harshe muke magana. To ka gani ba a bibiyan mutane, ko kuma na ce ko a makarantu yau ko da ka samu wato yara a ɗalibai a makarantu kai musu tambayar wannan rana, na tabbata cewa sun ji ne ba su san me ya ƙunsa ba, kuma ba su san me ake yi da wannan abin ba. To ka gani abu ne wanda muna cikin abin da aka tirsasa, amma kuma ba iya fadakar da mu saboda mu yi ƙoƙari mu fahimci wannan abun ba, kawai tafiya ake kara zube ba tare da ma an san menene ba.